Masu kallo, barkanmu da warhaka, naku Aminu Umar Maɗaci daga MDC Studios and Craft a cikin shirinmu na rayuwar dabbobi. Shiri ne da ke zaƙulo nau'i-nau'in dabbobi domin jin yadda rayuwarsu take, baiwa da kuma tasirinsu cikin al'umma. Don haka sai ku biyo mu don ganin wace dabbar muke da ita a yau. To jama'a, barkanmu da dawowa. A yau za mu hasko muku rayuwar tururuwa. Sunanta da Larabci, Namla. Su ko iyayen iya mamaya da fin ƙarfi suna kiranta ant. Shin ka taɓa zama ka yi tunanin yanayin rayuwar tururuwa? To ga wasu daga cikin muhimman abubuwan da muka binciko maka dangane da rayuwarsu. In ka shirya, to mu je zuwa.
Rayuwar tururuwa kamar ta ƙwari da yawa take, tana tafiya da matakai daban-daban da ya ƙunshi ƙwai, ɗan tayi, samartaka da kuma isasshen girma. Rayuwar takan fara ne da ƙwai waɗanda sarauniyar tururuwa take zuba su. Ita wannan sarauniyar tururuwa babban aikinta bai wuce haihuwa, domin in aka yi ƙiyasi takan zuba dubban ƙwai a tsawon rayuwarta. Ƙoyin tururuwa ‘yan ƙanana ne sosan gaske, amma duk da ƙarantarsu an iya gano yanayin halittarsu na kama da na ƙoyin kaji. Waɗannan ƙoyaye suna samun kulawa ne daga wasu ‘yan matan tururuwa waɗanda babban aikinsu shi ne kula da al'amuran gida da kuma ɗawainiyar iyali. Sukan yi ta tarairayar waɗannan ƙoyaye domin su kasance cikin ƙoshin lafiya har zuwa ƙyanƙyasa. Suna barin matakin ƙwai, wato ma'ana bayan ƙyanƙyasa za su shiga matakin ‘yan tayi. Halittarsu takan yi kama da ta tsutsa, babu ƙafafuwa. A wannan mataki ‘yan tayin nan suna da yawan cin abinci ta hanyar ƙoto da waɗannan hadiman ‘yan matan tururuwa ke yi musu. A wannan mataki hallau dai sukan yi saɓa domin dacewa da irin girma da suke yi akai-akai. Mataki na gaba shi ne na samartaka. A wannan mataki tururuwa takan fuskanci canje-canje masu muhimmanci domin suna juyewa izuwa mataki na girma. Yanayin illahirin jikinsu yakan canza, siffarsu gaba ɗaya sai ta koma ta ainihin cikakkiyar halittar tururuwa. Tururuwa sukan ci gashin kansu lokacin da suka gama cika. A wannan mataki sukan ɗauki nauyin da ya rataya a wuyansu a matsayinsu na manya. Duk da wannan nauyi da ke rataye a kansu, waɗannan hadiman ‘yan matan tururuwa sun fi su rinjaye a mulkin kewayen nasu gaba ɗaya. Ko da shike, su ma iyayen da rawar da suke takawa kamar su kula da matasan tururuwan kansu, nemo kayan cimaka, da kuma ba da tsaro ga yankin nasu gaba ɗaya. Tsawon kowane mataki na rayuwar tururuwa na iya bambanta dangane da abubuwa kamar yanayin muhalli da abincin da suke amfani da shi. Gaba ɗaya rayuwar tururuwa daga matakin ƙwai zuwa gama girmansu yakan iya ɗaukar makonni zuwa wasu watanni. A ɓangare guda kuma, hadiman tururuwan nan daga bisani sukan iya rayuwa a ko'ina daga 'yan watanni zuwa shekaru dangane da nau'in nasu. Su ko iyayen a ɗaya ɓangaren na iya rayuwa na shekaru da yawa su ci gaba da zuba ƙwai suna ta yaɗuwa.
Masu Kallo, kun dai ji rayuwar tururuwa, da fatan kun ji daɗin shirin. Sai ku tara a shiri na gaba akan wannan tasha daidai wannan lokaci don ganin wace dabbar kuma za mu zo muku da ita. Sannan kuma za ku iya subscribing ɗinmu akan tashoshinmu na YouTube, Facebook, Instagram da kuma X @MBCStudios domin samun sauran shirye-shiryenmu. A madadin abokan aiki, ni da na gabatar nake ce da ku mu huta lafiya.